KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Wallahi ka faɗa. Ce da to in na faɗa ma sai me? Mi za a yi? Mi za a yi dan na faɗa? To na faɗa. Annabi ce ka faɗa? Ce wallahi ban faɗa ba, wallahi ban faɗa ba. To shine abin da aka yi ta rikici. Sai annabi ya ce kai, wannan wurin akwai shaidan, mu tashi mu bar wurin nan. To garin a tashi sai ita Aisha ashe ta fita ta je ta kewaya, ba a san raƙuminta akwai ana ce masa darbuka, wani daurin kwani da ake na raƙumi, sai mata su shiga, sannan mata suna kifafan ba su da nauyi. To sun aza tana ciki. To shikenan can ita Aisha din ma a gurguje ta dawo, sai aka yi ta neman kandunta, aka yi ta nema, aka yi ta nema, ba a gan shi ba, aka yi ta nema ba a gan shi ba. To sai annabi ya ce to shikenan. To shi da annabi bai daga ba saboda abin wuyanta ya riga ya faɗi. Aka yi ta nema, aka yi ta nema, sai wani sahabbai suka zo, musamman shi Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai zo ya sami yarsa ya ce ke ya za ki zo ki muna wannan lalata, za ki tsaida mana mai gida sallallahu alaihi saboda ɗan kandunki? Eh? Wannan wurin ba ruwa, ga rikici, ga fitina ta yawa, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ka ta nema ba a kandun ba. Sai can dai a gurgujin tarihi yana da yawa, sai aka tayar da raƙumi nata garin a tashi, ashe kandun raƙumi ya haye shi. Shikenan sai aka gan shi. To an dai daga ma an bar wurin. To aka tsaya za a yi sallah, shikenan ba ruwa, dama nan wurin kuma ba ruwa. To ya za a yi, ya za a yi? Sai suka yi ta faɗa. Sai na Abubakar ya taimaka yarsa faɗa, kin ga ba ruwa wurin nan, ke yi mana wannan lalata irin da ya faɗan da cijo da yara, yanzu ba ruwa, ba wurin alwala, ba kaza, ba kaza, kin zo kin tsaida mu. Sai ga Jibrilu shi to ya alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaidi aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin Allah yana tabada, walakin Allah ya tafada yace ya ayyuhal ladina amanu. To shine dalilin saukar aya, ya ku masu ima. To lokacin da aka sauke ayar, sai wasu sahabbai suka to gaban Aisha su ne mata jinjina, ma hadha bi awwali barakatikum ya ala Bakrin, ya ala Bakrin, ma hadha bi awwali barakatikum. Ke zuriyan gida Abubakar, kuna da albarka, ba wannan farkon alherin da muka samu albarkacin ku ba. Ai tuntuni an sashe ko mana ayoyi, ai mana nasiha saboda albarkan ku. Wato ita wannan aya an sauke ta nema saboda tausayawa, saboda wannan kadiyya ta Aisha. Maimakon sai an nemi ruwa, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma su imani, idza qumtum ila salati, idan kun tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannaye zuwa da mutsa. Wannan shine abin da ya zo a Qur'ani da abin da zai zo a baya. Wato alwala ne za a koya. In dai kun tashi za ku yi sallah, to alwala ne dole. Shi duka abin da ya shafi sunna to a hadisi ake gani cewa shakarwa, shacewa, shafar kunne, to wannan duka sunnoni ne. To duka a hadisi ake samu, da kuma tsarin daga wannan sai wannan hadisi ake samu. Shi yasa dole a bi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don da shine addini yake cika. To amma yanzu nan ka gani farilla ne kawai aka faɗa. In kun tashi zuwa sallah, farko dai niyya, ai da ma niyya mahallu alqalbu, sai ka niyyar zaka yi sallah alwala ne tukuna. Famsahu da fagsilu wujuhakum, in za ku yi alwala to abin da ake nema muku, Ku wanke fiskokinku, wato farilla ke da aka fara da ita, niyya ita ce farko. To kaga kurkura baki, shaƙa ruwa, fyacewa, wannan duka sunna ne. Shi yasa akan ce in ka zo wankin fuska, to nan ne za ka ɗau niyya tukuna na fara shiga farillai, ko da yake farilla na farko ya gudana shine niyya. Fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum, sai ku yi shafa kawunanku, ku yi shafa ga kawunanku. To nan sai malamai suka ce wannan ba ta zo lil ilsaqi ne, wato a shafi kai duka. Imam Maliki ya tafi akan dole sai an shafi kai gaba ɗaya saboda wamsahu bi ru'usikum. Amma wasu malamai suna ganin ba sai an shafi kan gaba ɗaya, ko kaka ka shafa shikenan shafan yayi, ba sai ka shafa gaba ɗaya ba. Amma dai shi mazhab Malikiya za ka shafi kan ne gaba ɗaya, duk inda ka yake, inda gashi yake sai ka shafe shi. Amma shi kai ba wanke shi ake yi ba. Famsahu bi wujuhikum, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. To ku wanke hannayenku zuwa damtsa, wato bakin yatsun nan zuwa damtse. Kar ka kula da wankin da kai na farko wurin fara alwala, wanda ka wanke wannan dungun hannu. To in ka zo wurin wanke hannu, to har shi ma sai ka game da shi. Don abin kula a nan, idan baka game da wannan ba, to alwalanka bai yi ba fa. Mutane sai su kula. Idan ba game da wannan ba, kar ka kula da wancan wankin da kai na farko. Wancan wankin da kai na farko sunna ne kawai. Amma abin da Allah ya ce, fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, wanke fiskokinku. Shi ko fiska fadinta kunne zuwa kunne, tsawo matsirar gashin kai na al'ada zuwa haɓa ko gemu. Wato akwai mai sanko wanda yake da sanko, to ba kula da sankonsa, inda dai ga al'ada nan gashi yake tsayawa, to shine za ka yi ƙoƙari gaba ɗaya ka wanke wurin, to ka ɗauke farilla kenan. Sai wurin hannu, wa aydiyakum ila almarafiqi, hannayenku zuwa damtsa. Kowa san dai inda gwiwa hannu take na damtse, to daga nan har zuwa yatsu. Kar ka kula da aina na zo wankin farko sai da na wanke na yi sunanar wudu'i, to shi wannan sunna ne. Idan baka gama da wannan ba, wannan gwiwar hannu abin da ya kawo yatsu wurin wanki bayan ka wanke fuska, to alwala bai yi ba. Za kumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Shi ko kai a shafe shi gaba ɗaya, shine abin da Imam na Maliki ya tafi akai. Wa arjulakum ila alka'baini, daga nan bayan ka shafa kai, akwai sunna ka shafa, akwai dawowa da shafa. Sannan akwai shafar kunnuwa, wannan shi kuma sunna ne. Akwai tajdidul ma'i, akwai sabunta ruwa da ake so, shi ma sunna ne. In ka shafi kai ka dawo da shafa, to sai ka koma taɓa ruwa sannan ka shafi kunnuwa. To in baka koma taɓo ruwa ba ka shafi kunnuwa, ka bar sunna. Sai dai malamai sun ce alwalanka ba zai iya lalacewa ba, in ji waɗansu, amma dai ka bar alheri mai yawa. Amma shi shafan kunnan shi sai ka yi shi, amma shafar kunne bai shigo ba a cikin wannan nasi, cikin hadisi yake shiga. Wa arjulakum ilal ka'bayn, daga nan sai ku wanke kuma ƙafafuwanku. Kaga can fagsilu wujuhakum, to wannan wa arjulakum adafi ne akan fagsilu wujuhakum, wato wagsilu arjulakum ilal ka'bayn, kuma sai ku wanke hannaye kafafuwanku zuwa idon sawu. Idon sawu suka ce kuma azmani nati ai nati ani fi mafsalayil qadam, wato wasu ƙasusuwa ne wanda suke sun tsiro can ƙarshen wato ƙwabro zuwa tafin ƙafa. Da an ce idon sawu, kowa san idon sawu guda biyu ne, a ciki akwai, a waje akwai, kowane kafa yana da. To bakin nan za ka tsaya. Amma a mazhabar Malikiya sun ce kar ka tsaya a nan, ka wuce su, saboda lizawali takallufin tahdidi, wato saboda in an ce sai ka saita bakin idon sawun nan ka wanke, akwai wahala. Saboda haka shigar da su kawai gaba ɗaya ya fi sauƙi. Shi ma wurin wanke hannu an ce zuwa damutsa, aka ce to ka shigar da damutsan a ciki ya fi maka sauƙi, a ce sai ka ja layi bakin nan ka tsaya, kaga akwai wahala. Shi ko ƙarshen ayi za mu ji dama Allah yana so yi mana sauƙi ne cikin addini. To duk da sauƙi ake so, to shi yasa ake cewa a wuce. Duk da haka akwai hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu da ya ce ana wucewa a kawo har a Musamman damtse har can wajen hamuta ɗin nan, saboda kula da gurran muhajjiri na ɗin nan. Ko da yake magana tana da inganci, amma dai a mazhabar Malikiya ba ɗauke ta ba, ba su cika amfani da ita ba, amma dai ana so a wuce. Don wani hadisi Annabi na cewa duk wanda yake so farinsa yayi yawa, irin wannan farin da za a tashi simahum fi wujuhihim min athari sujudi, wanda mutane za su dinga kyalkyali, suna haske, suna sheki saboda hasken da kuke wanke wannan na alwala da kuma wurin sujuda, wurin sallah. Kuma baki wurin alwalan nan shine idan an je lahira mutum ya yi batan kai, ya samu kansa cikin wuta, to lokacin da Annabi zai shiga wurin ceto, to shine abin da za a hango, Annabi ya hango ya gane ga mutuminsa can ya sha wuta, sai ya fito da shi. To kaga in ba ka alwala da yawa, hasken naka zai yawa, balle idan Annabi ya shiga wurin cetowa, shiganka balle ya ceto ka. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu ne ba ma cikin waɗanda sai mun shiga wuta a ceto. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Amma idan kun zamo kuna da janaba, to na ga muku gaskiya in ji Allah, ba wai alwala za ku yi ba, wanka za ku yi. Shi kuma saboda sahabbai wasu sun je, Annabi ya aike su, janaba ta kama su, suka yi mafarki. To ya za a yi, ya za a yi? Sai to ga aya, wanka za a yi. To shikenan, to idan babu ruwan wanka ba, to shine ga hukunci. Bayan ta sauka wannan ba ruwan wanka, sai suka yi birkida, kamar irin yadda jaki ke yi idan kila ya ji kaikayi ne ko ya ɗauki kaya ya gaji ya ajiye, za a ga yana birkida a cikin ƙasa. To shikenan, sai suka yi birkida a cikin ƙasa saboda janaba ta same su. To sai aka su wannan sauran muskaran sauran ayar wanda za mu karanta yanzu. Faghsilu wujuhakum wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Wa in kuntum marda, idan kun zama marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuna kan halin tafiya. Kaga akwai wanda rashin lafiya za ta same shi ne taɓa ruwa zai iya samun matsala, ko mutum ya samu haɗari, jikinsa ya samu miyaku da yawa, an zuba magani, an sa haidin ko abin da ya kama da shi. In ka ce ka yi wanka ko ka wanke wurin, to akwai wato ta'akhuri bur'in, daɗewa ba a warke ba, ko kuma ya kasance akwai halakar rayuwa, kila rashin lafiyar za ta yi nauyi, wurin ya kumbure har ya zama mutum ya samu matsala, wani ciwo tetanus ko abin da ya kama da shi ya shiga. To an ɗauke mana, ba sai mun yi wanka ba, sai mun yi alwala ba. Wa in kuntum junuban fatahharu, sai ku yi wanka. Wa in kuntum marda aw ala safar, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaidi, in kun zama marasa lafiya ko kuna akan halin tafiya, halin tafiya shi ko kana daji ne ba ruwa, ko a'a akwai ruwan amma inda ruwan suke kamin ka same su da wahala, ko akwai barayi wurin, irin yanzu zamanin nan akwai bandish ɗin nan, ko akwai abin da ya kama da su, ko akwai zakoki wurin, ko kuraye, ko akwai lusus, yan fashi da makami. In ka je wurin za su kama ka nan bakin kogin nan ko inda rijiyar take. Ko kuwa akwai wani mai biyar ka ɗan karan bashi, shina nan wurin ya je ɗiban ruwa kuma ya ƙi ɗagawa, ya ji kana zuwa, kai kuma ba ka da kayan biya, to shikenan, kuma ba ka zama kana da baka ƙi biya, to ba zai ka je ɗiban ruwan ba, ga rangwame an yi maka. In kuntum marda, ba ku da lafiya, kun kasance aw ala safarin, ko kuna halin tafiya ba ruwa, ko kuwa akwai ruwan amma kuma kana jin kishirwa, ko kana shakkar in kai alwala da ruwan nan, to kam ka je wuri kaza inda za a samu ruwa, kishirwa na iya halaka ka, ko kuma a halakar dabbar ka ko motar ka, lagirito ya fashe ana yana ƙara mata ruwa. Idan ba a ƙara mata ruwa, kana da ruwa a cikin jarka, in ka duba kai alwala da su za su ragu, kuma kamin ka kai inda ruwan yake ba za su iya kai ka bayan ɗibi na wannan jarka ko wannan buta. To shi kenan, sai ga hukunci. Duk dai hukuncin haɗe yake, shi dai na alwala da wanka ya riga ya cika. Aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗayan ku ya dawo daga ban ɗaki, ya je kashi ko ya fitsari, Aw lamastumun nisaa, ko kuka yi irin zama na aure da iyalanku, gashi babu ruwa. Amma a nan shari'a ta tabbatar dukkanin wani mai aure wanda zai zauna da iyalinsa irin zaman aure, bai halatta masa ba ya zauna da iyalinsa idan bai da ruwan da zai yi wanka. Ko kuma a'a, akwai ruwan wankan amma fa suna da sanyi, shi ko ba iya wanka da ruwan sanyi sai an ɗimama su. To sai ya tanadi ruwan, tunda akwai ruwan, to sai ya tanadi abin da zai ɗimama waɗannan ruwan tukuna su zama masu zafi, to sannan ya halatta masa, duk da dai halal ne masa, amma wannan kan an haramta masa, saboda idan suka yi abin da suka yi dole sai ya yi wanka. To da wankansa da nata, to dole sai an samu waɗannan ruwa ne. Ko kuma akwai su amma suna da sanyi, shi ko ba yi da masu sanyi sai da masu zafi, sai ya tanadi abin da zai ɗimamar da ruwan su zama masu zafi. Aw lamastumun nisa, to duk wannan lalurorin suka same ku, marda aw ala safari aw ja'a ahadun minkum min al-gha'idi na uku, aw lamastumun nisa na huɗu, to dukkan kun nan dai wanka za ku yi. Waɗancan masu zama da iyali wanka za su yi, wanda ba su zama da iyali ko janaba ba alwala kawai za su yi. To idan wannan ta ci tura saboda babu ruwa, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, in ji Allah, fatayammamu, to shikenan. Ina waɗancan da suke cewa Aisha ta tsayar da mutane inda babu ruwa, gashi ana so a yi alwala, a yi sallah, wasu sun kwanta mafarki sun yi da iyalinsu, ya kamata su yi wanka, kin ko san wurin nan babu ruwa? Allah ya ce a shikenan, ga sauƙi, fatayammamu sa'idan tayyiban, ku samu wuri kawai mai tsafta ku yi taimama. Taimama sauƙi ne da shi, za ka yi niyya ne kawai. Ita taimama magajiyar alwala ce. Duk da wasu na cewa an samu ruwa a maisuwa, amma ni ba mazhabar mu ba ne, waɗannan shizuzi ne, masu cewa ahlul zahiri ne, ko da yake su ma a cikin su ne, ba duka suka tafi akai ba. Amma wanda ya yi sallah ya yi taimama ya samu ruwa, wannan baya mai da sallah. Ko a'a, amma sun ce akwai inda za ka mai da sallah. Kana da ruwa a cikin mota, ka manta da kana da su, ko kana ci a cikin bagenka ko a cikin ɗakinka, ka manta, shi kenan sai ka zo ka yi taimama, sai da ka ƙara sallah ka tuna, subhanallah, shi ma ina ruwa na manta cikin bagena. To wannan an ce ka zo ka yi alwala ka canza, ko a cikin kayanka ka tuna ta, amma sai da ka kabarta sallah sai aka sako da hadari ruwan sama, to ka ci gaba da sallanka. Ko sai da ka kabarta sallah sai ga mutum ya zo da ruwa ya kama na alwala, sai ka ƙyale shi ka ci gaba da sallanka, ba sai ka sallama ba. Wannan haka abubuwan suke. Walan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ku dumfari wuri mai kyawu. Mai kyawun nan shi ne duk abin da yake ya shafi ƙasa, in dai ƙasa ne, ko turɗa ne, ko yashi ne, ko tsakuwa ne, ko dutse ne, to duka wannan ai taimama a kansa. Duka ana taimama a kansa. Amma malamai sun ce idan akwai sana'atul adami a cikinsa, kamar siminti, kaga an dafa shi ne, tunda an dafa shi dan adam ya yi aiki a kai, to wannan kan ba a taimama gare shi. Ko fenti ba a taimama da, amma irin farar ƙasar nan ta dauri da muka shafawa, ko irin wancan da aka yi can dauri wanda mun ɗan riske shi ana ce masa gyama, to wannan duka wasu malamai sun ce ana iya a yi taimama da shi. Ko irin wannan ƙasa da masu tukane suke ɗobowa su kwaɓa, ana taimama da shi. Ko irin tulunansu ana taimama da su, amma idan an gasa ba a taimama da su, sun zama kasko kenan, ya zama wanda in ka buga za yi kwan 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 ɗin nan, tunda sanatu ladabi ya shiga wannan dafa wanda aka yi, hukuncin sa ɗaya da siminti. Ba a yi bisa ga tayis, ba a yi ga ƙarfe, amma ga ma'adini wanda yake ba irin wancan ba, to ana taimama da shi. Ko gishiri, in dai asalin gishirin ne ba wanda wani chemical ya shige shi ba, ana yi da shi. Haka jan ƙasa ko ƙasa na kalmesa ko mai kanwa, ƙasar kanwa, duka in dai ƙasa ne ana taimama da shi. Dutse sai a yi da shi. Wannan shine hukunci duk dai abin da ƙasa ta riga ta fitar. Duk da akwai wasu mazhabobi kamar Dawudu Zahiri ya ce ko a saman tayis ana yin taimama, ko a saman tayis ko siminti ana yin taimama, amma shazun ne shi, malamai su ta yi a kan maganarsa ba. Shi ne da malamai suka yi kana ganin ya ratsi Ya bi nashi gefe, saboda ka kar ka bari ya ratse tare da kai. Irin su ne suke taimama saman jirgin sama, ana jirgi na tafiya sai kawai suna kada iska, wai haka suna wai taimama da iska, wai ai taimama da iska. Kaga har an wuce gaban ayi da ƙarfi, yanzu da iska ake yi. To wannan duka dai maganganun akwai su, amma shi zuzan maganganu ne. Wannan dai mazhabin mu bata yadda ba, kuma mazahibu mafi yawa duk sun tafi akan ba a yi. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, da kuma hannayenku. To shi taimama aka ce magajiyar alwala ce. Ka abin da yake farilla a wurin alwala, to wurin taimama sai aka samu saɓani, amma banda niyya da shafa fuska. Kuma shi bugu biyu ne kawai za a yi. Bugun na farko shine farilla, amma na biyun sunna ne. Za ka buga hannu ne kawai a ƙasa ko a dutse. In ka buga kayan niyyar taimama sai ka buga, sai ka shafa haka kawai. In ka shafa, wannan shafa shi ne za ka sha fuska da shi. Idan ka sha fuska da shi kuma za ka koma bugawa, sai ka shafo tun daga yatsunka har zuwa da matsanka ka shafe. Sannan wannan hannun kuma sai ka koma shafa tun daga yatsu har zuwa da matsa, shi kenan sai ka yi iqama ka ci gaba da sallah. Amma ba a yin taimama a jira liman, ba a yin taimama sai idan za a yi iqamar sallah. Kamar sallar juma'a, ka zo ka yi taimama ka zauna sai liman ya zo, ka yi ta nafilfili, ya zo a yi huɗuba, sannan ka zo ka tayar da ka bi sallah, ba a yin haka. Amma idan za a tayar da sallah ka saurari huɗuba, idan sai ka zauna inda akwai ƙasa ko ka samu dutse wanda za ka yi taimama da shi. To wannan ne shine hukunci. Fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin. Wannan Allah baya nufin ya sanya muku kunci ne a cikin wannan addini, shi yasa yayi muna haka. Ma yuridu Allah, Allah baya nufi, baya so ya alaikum min harajin na ma ja'ala min harajin na laifi. Wato Allah baya so isa mu samu damuwa cikin rayuwarmu, domin annabawan da suka mu dai aka ba damar taimama. Duk annabawan da suka shi tun annabi Adam har annabi Musa har annabi Isa duka, in dai ba a samu ruwa ba, ina sai ka samu ruwa. Kuma ko ba ka da lafiya sai dai ka mutu mana. In ka mutu ba ka mutu cikin addini ba ne, sai dai sai ka yi alwala dole ka. To wannan kaga ya sha gaba hankali ma mu, amma saboda sauƙi aka kawo mana. Kuma shi na daga cikin sauƙin da Allah ya kawo mana, duk inda ka samu sai ka yi sallah, in dai ba najasa ba ne. Ko gidan ƙwace ne ka yi sallah, ko masallacin ƙwace ne ka yi sallah, amma kuɗin zunubin ƙwace yana nan akan ka da ka kwata, amma dai sallan ka yayi. Coci ma in ta kama ka yi sallah sai ka yi sallah a nan, sai dai akwai giya a wuri. Duka dai wuri mai tsarki ne a yi sallah kuma a yi taimama da su. To kaga shi taimama an ce magajiyar alwala ne. Shi addini akwai shi imani shine gaba, su hankali sai biyo daga baya. Shi hankali zai bi ne, amma kuma addini bai yiwa sai da hankali. To idan imani ya tafi gaba, to hankali zai zo daga baya ne biyo ya raka a yi tafiya da shi. Amma akwai inda imani kawai zai wuce, hankali bai gane ba, eh ban gane ba, to dakata, ni kan bari in wuce, sai imani ya wuce. Kamar irin wannan, an tafi annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa za mu yi alwala? Ce ai al musalli yunaji rabbahu ne wa alaihi an yata'ahab. Mai sallah yana secret ne, ganawa yake da Allah. Saboda haka dole za ka je wurin babban mutum sai ka wanke fuskar ka kai, ko baka samu yin wanka ba, in baka da kazanta ka yi wankan zaura mana, a wanke fuska, a wanke hannaye, a zo a sa turare. Za ka ce ku zu zinata ku inda kulli masjidin, sai a yi kwalliya. Shi yasa ba a so a yi sallah ya kuce, wai kai ko bakanike ko kaza, a'a, ka ɗebe tufafin ka na sallah. Shine mutunta Allah, shine mutunta addini. Lokacin sallah sai ka cire masu maskin nan, don gaban Allah za ka zauna. Domin kana cikin aikin da aka ce gwamna na kiranka, don Allah za ka ce ya kuce? To wanda ya kira ka ba ila sala, wane gwamna, wane shugaban kasa? A Allah bai kira ka hayya ala sala. Saboda haka lallai ka shirya, ka daina zuwa da kazanta, kai wurin noma, shikenan ga kai a kuce wai kai za ka yi sallah. Wannan ba a haka nan. Amma ko ba a cewa sallan ka ba ta yi ba in dai ba najasa ne ga tufafin ba, amma ba ka karrama abin da ya kamata ka karrama ba.
Wa ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su girmama Allah inda ya kamata ba. Duk girman da zaka ɓoye wani, to Allahu akbar ne yasa zaka daga lokaci Allahu akbar. To an ce ayi alwala ne saboda za a yi ganawa da Allah. To shikenan, mutum mai sallah yayi alwala, sai hankali ya ce eh kon na gane kam, in za a yi magana da babban mutum ai dole sai a yi tsafta. Mutum zai tafi inda kulli masjidin. To sai hankali ya gane alwala, ce wannan kam na gane. To shikenan, mai alwala alwala ya kare, sai ya yi iska ko ya taɓa al'auransa. To akwai alwala? Ta kare ko ba ta kare ba? Ta kare. Ina ruwa? Sun kare, babu. Eh, sai Allah ce to a buga ƙasa. Ga sanyin ruwan alwalanka bai ɗebe ba, amma ce ka buga ƙasa ka sha fuska ka shafi hannuwa. Sai hankali ce a to wannan ban gane ba, in dai don tsafta na ban gane ba. Sai imani ce to ka dakata, mun zan wuce, ka jira nan, sai mun dawo za mu same ka. An bai shi a nan. To hankali zai gane ba? Hankali ba zai gane ba. To shine Allah ya ce ba na nufin in tsananta mu, sai dai walakin yuridu li yutahhirakum. Tayammum nace ku yi ɗin nan dan ya tsarkake ku ne. Wannan shari'a ce haka kawai Allah ya sa yayi mana wannan nasiha, ba wai don a ƙara tsafta ba ne, haka kawai Allah ya sa. Saboda haka dan gutsuran hankalinka ba zai gano hukunci da me yasa aka ce a shafa kasan, hukunci ne kawai na Allah. Kuma har yanzu kai ma baka gane ba. To da sanyin jikinka da na alwala kuma an ce ka shafa ƙasa, wannan tsafta ne? Shari'a ne kawai. Liyu yudhhirakum wa yutimma ni'matahu alaykum, Allah yana so ya cika muku ni'ima, la'allakum tashkurun. Dan haƙiƙa in kun kabi waɗannan abubuwan da gaya muku, wallahi za ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah mu dai mun gode maka.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. واذكروا كتنا نعمة الله عليكم, ni'imomin da Allah ya muku ya ku mutane. Kaga dai babu ka Allah ya same ka, babbar ni'ima ni'matul ijabi. Kaga akwai ka, Allah ya ƙara maka girma, kana yi shekara 3 da ta wuce, in ka dibi kanka kai samari, ka san ba haka kake ba. Ka ƙara girma, ka ƙara dukiya, ke wanda cewa to ai bara da bana, bana nafi, bara nafi kuɗi, bara ban da kuɗi. To ka dai ƙara girma kuma ka ƙara shekaru, ya baka dama kalle kallon da kai in a ce ka biya shi ladan idon ka nawa za ka ba shi. Ka kalli abubuwa da yawa, ka ci abinci da yawa, ko ka ce to ai bara na fi cin nama mai daɗi, na fi cin abubuwa, ko da azumin nan ya zo bara muna cikin wacaniya, muna cikin jin daɗi, amma haraka ga ta bushe a bana. Ka gode wa Allah. Ai wani na can baya da lafiya, kuma ka fi shekaru, ga naman ga kayan wacaniyar, babu abinci, babu hauru, kai na ciwo, ido na ciwo, bai da lafiya ne, ko kamshin abincin ba so. Kuma da za a ce a mai da shi kamar ka, an she masa kuɗi ya koma bai da ko naira, zai yarda. To in ka gode wa Allah mana. Wasu yi mata alaikum wa mithaqa allazi wa'adakum bihi. Idan kun gode ma ni'imar da na yi muku na samar da ku babu, na ba ku lafiya, na ba ku abin da lafiya yake nema, na baka hauru ka tauna abinci, na baka harshe ka ji ta ɗanɗanon abinci, na baka wurin fitsari, na baka wurin fidda kashi, na baka iskar da kake shaƙa, ko naira ban ce ka bani ba, na baka hasken rana gashi nan, ko naira ban ce ka bani ba. Iyakar ka dur in ka ɗebi na gwamnati da dare ɗan cino, kuma ga wata ka biya kuɗi, kuɗi ka sha su da wuta, don ka ji shi yasa ma kuɗin wuta suke da zafin biya, saboda sunanta wuta. To ka sha kuɗin wuta, dole ka biya kuɗin cikin zafi, sannan ko ba ko da yaushe kake samu ba, kuma idan wata yi baka biya ba su tsinke. Dan Allah na ba kake biyan Allah da ya baka rana, ga ta nan kana sha a banza, iska kana shaƙa, ga kanan da ƙafafu ka walwale da gudu, an jima ka te ka danna nan, ka faɗi nan, ka tashi nan, ka tsuguna nan, kai baka gode min. Wa mithaqa allazi wa'adakum bihi, kuma ku tuna alƙawalin da na yi da kukan da in fesa muku rayuwa, cewa idan kun zo duniya na yi muku rayuwa, na fidda ku daga cikin duhun ciki, na fidda ku kuka fito, summa sabila yassara, thumma amatahu ba qabara, thumma idza sha'a anshara.
Ni wannan ni'ima da na yi maka, kai alƙawari da ni, idan ka zo duniya za ka yi mini bauta. Kar ku manta da wannan alƙawari, in ji Allah. Duk kowannen mu fa duk sai an yi wannan alƙawari da shi ne. Amma ina in su dan adam mantuwa ne da shi, sunan mu insanu mai yawan mantuwa, shi yasa muka manta. Amma yadda za ka iya ganewa, kowanne dai ya san an haife shi, da idan ba haife ka ba, ba a same ka ba. Amma ranar da aka raɗa maka suna, wanda ya maka aski, da wasu ka taru zanen sunan nan naka, da unguwar zoma ta ɗauko ka, ta karɓi bikinka, ta zo ta yanke maka cibiya, ta yi maka wanka, ta zo kullum ta ne maka wanka da safe da yamma, ka manta da irin kukan da ka yi, da wahalar da mahaifiyarka ta sha da kai lokacin da take sha da kai mama, da irin kukan da kai nan, da cizonta da kai lokacin da ka fara hagu, da irin zawin da kai mata da fitsari, da irin ka fara wayo an kai ka gurin yayi, irin ɓannan da kai, ka game wannan, ka kamsa wannan, ka hada da wannan, ka ci wannan ƙasa, a zo a karɓe, a baka ɗan karen duka, a yi maka kaza, da lokacin da ka fara iya tafiya, ka tashi ka faɗi, da gwaggwaljewar da kai, da targaɗin da kai, duk ka manta. Kai bari ma inda aka kai yayanka, da kukan da kai ran da aka yi yayanka, duk ka yi fa. Amma da Allah ko wanda zai tuna? Ka manta saboda dadewa. To kar ka manta inda ka manta wannan, amma ka san an yi haka. Wancan alkawalin aka yi shi da mu tsakaninmu da Allah. Allah ce kar mu manta da wannan alkawali. Wa mithaqa wallazi wathaqakum bi, da wannan alkawali da muka kulla ta da ku, kulla da Allah, iz qultum, lokacin da kuka cewa Allah sami'na wa ata'na, kun ji kun bi duk umurnin da muka baku za ku bi, da kuma wancan da muka yi, amana rasulu ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Duk wannan alƙawari karo manta da shi ba, da wancan da muka ɗauko tun alamin zarri, ku tuna wannan alƙawari ba, kar ku saba mini, inji Allah. Mithaqal ladhi wasaqakum bi wa kuntum sami'na wa ata'na wattaqullah. Allah ya ce ina nanata muku, fa ji tsoro na fa, wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah ya ce ina ba ku, ina hirgitar da ku ni fa, ina muku da sauƙi sauƙi ne fa. Wallahi ran da kawo mutum zai masa akhdha aziz muqtadir, zai masa irin kamu na kamu mai iko mai ƙarfi wanda baka iya zuwa ko ina. Ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tu an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Allah ya ce da mu mutane aljani, duk inda za ku shiga ku buye mini ku tafi, in kuna da wurin boyewa dai za ku shiga shiga. Allah ku sani duk inda za ku shiga ba ku da damar shiga sai in na ba ku dama ku shiga ne. To ina ga dafi shi yasa Allah yake cewa inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan inda ka gudu ka je boyo, to shina nan. Barawo ne aka kama har jama'a, barawo barawo barawo, aka tara aka tara wurin garin boyo, sai ka fada wurin mai kaya. Yaya ka ɓoye? Shi ya zabura, kai an sace maka babur, an barawo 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 ya zaburo, kai ko da ka zabura baka san mai kaya ba, sai ka fada ɗakin mai kaya, mai babur, can ka fada wurin goyo, sai ga ka. To Allah ka gudu ka tsira. To duk inda ka gudu kana nufin ka ɓoye wa Allah, duk inda za ka je wurin boyo kam ka je na wurin. Shine inna rabbaka labil mirsad, yana nan mafaka, inda ka je ka fake yana gurin. Saboda haka ba inda za ka tafi. Wa mithaqal ladhi wathaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha inna Allaha alimun bi dhati sudur. Allah masani ne ga duk abin da zukata ta koyi. Saboda haka in za mu yi gaskiya mu yi, in ba za mu yi gaskiya duk abin da ka ɓoye, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk inda kake Allah yana nan tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah yana sane da abin da zukata ta koyi, kenan abin da yake bayyane min babi aula.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما
Shuhada lillah. Kunu qawamina lillahi shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kun ji inda muka fito dai Allah yana magana da masu imani, Allah ya samu a cikin su. Allah yana yi muna wa'azi, in ya taba ya taba sai ya ce wattaqullah, ku ji tsoro na, ku ji tsoro na fa. Alladhina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qisti. Kunu, ku zamo qawwamina, masu dagewa, masu yin tsayi, lillahi, saboda Allah, a duk lamari kai saboda Allah. Can mun karanta kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi, har wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Jan ma yufi mun ce wattaqullah, don mai magana ne sai ya ce mu ji tsoron Allah. Har aka yi maganar Sayyidina Ali lokacin da yana amirul mu'minin, da irin tarihin da a kissa da ta daga ta gabata, mun fito a baya mun karanta wannan. To duk ayin dai tana magana da mu ne, mu duka mu zama masu tsayawa don Allah. Kunu qawamina lillahi, mu zama masu tsayawa a duk lamari saboda Allah. Wato ko dauri dole ne mutum ya tsaya saboda Allah, balle yanzu, saboda yanzu alheri kakkai ma wani ma ya fassara shi da sharri, kai masa gata ya mai da shi wato tsiya, kai masa magana alheri shaidan ingiza shi ya fassara shi kan sharri. Saboda haka yanzu min babi aula kai dan Allah shine magani kawai. In kai dan Allah, ko a yabe ka ko kar a yabe ka, alhamdulillah. Shi dai Allah in ya riga ya ba shi kenan. In duk duniya za ta zage ka, in dai Allah ya ce kai ne na ƙwarai, shi kenan, ba za su iya lalata ka ba. Kuma ba za ka bar duniya ba sai sun san kai na ƙwarai ne, ko kuma ran da Allah ya kawo ranar yabo su yi yabon ka na banza bayan ka riga ka wuce. Mata sukan ce ka Allah kawo ranar yabo, wato in ka mutu sai ka ji a ba ma Allah ba na kirki ya tafi yasa, wai sai yanzu ya zama na kirki, yanzu a tuna tun da ya riga ya daga. To wannan kowa ma in ya mutu sai an samu alherinsa. Saboda haka kowa a yi kyakkyawan zato gare shi, zannu bil mu'minina khairan. Kunu qawamina lillahi shuhada, ku zama masu shaida, bil qisti, ku yi adalci, ku yi shaida saboda Allah kuma ku yi adalci irin yadda shi wancan alƙali ya yi adalci, amirul mu'minin Sayyidina Ali ya yi adalci, har ya zama wannan bai gudu ya shiga musulunci saboda adalcin Sayyidina Ali, saboda adalcin wannan alƙali ya faɗi kalimar shahada ya shiga musulunci. Ya kai kamata mu zama wannan shine addinin musulunci. Amma muna wannan kama karya, mu taɓa wannan, mu game wannan, kuma wannan shine abin da Allah ya aza muna mu musulmi. Amma sai ka ga wurin mu an fi ma samun rashin cika alkawali bisa ga waɗansu mu. To wannan ɗabi'a duka ba tamu ba ce, ɗabi'a ce ta wajen musulunci. Shi ɗan shigo mu da ita, ya mai da muna ita abin ƙawa. A ofis ne, a kasuwa ne, a ko ina mafi yawa ya ga rashin adalci, rashin cika mizani ya yi kaɗan. Malamai su ma wasu da haka, da tauye mizani, ga gaskiya sun sani su ɓoye saboda kariyar ƙungiyarsu. Masu dukiya ga gaskiya sun sani su ɓoye saboda kariyar dukiyarsu. Masu mulki ga gaskiya sun sani su ɓoye saboda kariyar mulkinsu. Talaka ga gaskiya ya sani ya ɓoye saboda kariyar talaucinsa, yana son ya raba da talaucin don wani abu. Saboda haka can wancan Allah ya ce wallahu aula bihima. Allah shi duk waɗannan halulukan Allah ya fi cincintuwa da su bisa ga kai da kake ganin bari ka bashi kariya. Kunu qawamina lillahi shuhada bil qisti wala jrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Shana'anu qaumin, kiyayya ta waɗancan jama'an can Yahudawa wanda suka yi muku sharri kwanakin baya, da kuma su mushrikan Larabawan nan da suka danne ku a Hudaybiya, suka hana ku shiga Makka, har nan gaba Allah zai gaya muna irin sharri da suka zo su kulla manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya ɗin nan. Allah ya kare annabi da mutanensa. To da Allah wannan kiyayyar take tsakanin ku da su, suna kafirai makiyan ku, kar ta ɗauke ku Allah ta ku ce ba za ku yi adalci ba. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci in ji Allah, ku yi adalci, don yin adalci ne shi zai nuna ka cewa kana kusa da ɗabi'a ta imani ta tsoron Allah.
Amma babu adalci ko ga iyalinka, to wannan akwai matsala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ma'aurata ma, in kana da mace ɗaya, in dai ba ka iya adalci. Shi Allah ya ce, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Ku aure mace, na fi so ku yi biyu, in ji Allah. In kana da hali ka yi uku, in kana da hali ka yi huɗu. To in ko kaga ba ka iya adalci, fa wahidatan, ko yar guda, ko yar guda. Yar guda ce take zama lalura. To mafi yawa in dai kana iya da adalci, kana iya ciyarwa ka ƙara ga ɗaya. To in ba ka iya adalci, to ba ka ƙara mata ba. Dole ka yi adalci wurin abinci, wurin komi dai gwargwado. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan, sai ya zo, ka san shi annabi wurin komai shine gaba, sai ce Allahu ka gani ga abin da nake iyawa na yi, Allah kar ka zarge ni fi ma la amliku, abin da ba na iyawa. Saboda ita soyayya ba ka iya daidaitawa da wani da wani, ko yaya ne, ko kai shugaba ne, ko kai malami ne, a ce duka ɗalibanka haka ke son su gaba ɗaya, ko kai shugaba ne, ko ga mai iyalinka, ba zai taɓa yiwa haka ba. Wannan muƙallibul qulubi shi yake yin inda ya so. Saboda haka dai mutum shi adalci, ya kwatanta abin da ya kamata, musamman ga abin da aka baka kiwo, iyalanka da kuma matanka. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah. Ku ji tsoron Allah, ina ƙara jaddada muku, ku ji tsoron Allah, ku zama masu tsoron Allah. Inna Allah khabirun, Allah dai masani ne, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa dai na sane. In kun yi adalci da Allah ya sani, in ba ku yi adalci ba cikin hukunci ko cikin magana, to Allah ko magana ana son ka yi adalci. Abin da mutum ya faɗa ka faɗa mana. Ya ce maka wawa a gaban ka kaji ya ce wawa, an zo magana, waye shaida? Ni. Kai gaban ka ya ce eh, ai gaba na wani ya ce wawa dan wawa. To kaga wannan ka ƙara kai adalci, abin da ya faɗa ka faɗa. Shi yasa kaga irin mu Tijjana wannan, wallahi wasu mu wanda ba sa tare da mu ba sa yi mana adalci saboda kiyayya. Domin da akwai adalci, yanzu na faɗi magana, don Allah idan ana so a gane gaskiyar magana, wa ya kamata a tambaya? Ni za a tambaya. Mu Tijjanawa mu za a tambaya maganar Tijjaniya. In muka faɗa kuma i'dilu huwa aqrabu littaqwa, sai a yarda. Amma yaushe ne ana motar ka ta lalace, don Allah ina za ka tafi? Wurin makaniki ko? Eh? To idan matar ka za a kai ta, za ta yi haihuwa ba, maternity za a kai ko makaniki? Maternity za a kai. To shi kenan ka ɗauko ta a mota, za ka tafi ka kai ta, likita yake dariya ko? Ya ɗauko ta, ka ɗauko ta a mota, za a kai wurin maternity, ko ba shi ne maternity ba? Wurin ɗiba aihuwa, to maternity. To za a je maternity, sai ka biyo ta gurin makanikanka, kana sauri sai mota ta tsaya. Kai mai gida lafiya? Tana ina lafiya? Mata ta ce za ta haihuwa. Za ta haihu, ina za ka je? Zan ce maternity. A'a, da Allah dakata. A sa min ita nan. A sa min ita nan. Shi kenan sai ka sa masa? Eh? Amma inda mota ce, motar sai ka bar masa mechanic na mota. Maternity na mata, ko asibitin ba kowa ke tabawa ba. Ko kowa taba yake yi? A'a, akwai wannan masu wannan sashi. To, yanzu shi likitan sai ka bashi ya ɗauko sifanoninsa da 19 da 17 da 16 da kayan abin nan sai ya yi mata operation. Ka yarda? Me yasa? Wa za ka kai ma? Mai abu, masaninsa. To, don Allah me yasa ba sa yi mana adalci? Idan abu ya shafi Tijjaniyar mu sai a tambaye mu, mu Tijjanawa, shukuran la fakhara. Mu Tijjanawa ne, sai a tambaye mu kike in faɗa kuma sai a yarda. Ku ko in ya shafe ku sai mu tambaye ku mi kuke nufi, kuka faɗa sai mu yarda. Amma ana so a tambi Tijjaniya, an tambi makiyinta, me zai faɗa? Kiyayya. Duk abin da zai faɗi, sharri zai faɗa, ba zai faɗi gaskiya ba. To Allah yana faɗa ya ce a daina haka. Kuma addini kawai ake ma haka yanzu.
Kowa ana ba shi haƙƙinsa a duniya. Yanzu kaga in ka je asibiti, masu diba ido daban, masu diba harkar malaria daban, masu awon jini daban, masu ba da kati daban, masu operation daban, operation na idanu daban, na wuru daban, na kunne wurin ji daban, na ciki daban, na ulcer daban, na kidney daban, na liver daban, kowa nashi daban-daban. A mu yanzu addinin musulunci kowa ma ya iya. Yanzu ku je da na zauna, idan wani munkiri ne ya zauna, sai aka tambaye sa salatul fati kaza, ce kafirci ne, kafirci ne. Mi ruwanka da salatul fati? Ba kayan ka ba. Ka bari masu ita ka ce oho, ina jin ana karantawa, ku tambi su wane, su ne suke yi, su ta sha kai su sashen su ne, a tambaye su, subject ɗin su ne. Mu Tijaniya subject ɗinmu ne, wallahi subject ɗinmu ne. Kuma alhamdulillah, shukran Allah fakar mun san abin da muka sani a ciki. Saboda haka in za a tambaya, a tambaye mu. Idan mu sani muna na gaba, su kuma mu tambaye su. Amma kawai a ɗauki abin da ba naka ba ka azawa kanka ka ce ya zama naka, wannan shegantaka ne. Addinin musulunci kawai ake ma haka. Duk inda ka je wurin ma'aikata ko alƙali ka tafi, ga rijista mai ba da takarda, ga mai ba da kaza, ga mai ba da kaza, ga mai ba da kaza. Amma addinin musulunci kawai an gwabe shi gaba ɗaya, kowa ma ya iya, kowa ya iya. To Allah ya kiyaye mu. To Allah da yana faɗa, wala yajrimannakum shana'anu qaumi, irin wannan kiyayya ta waɗansu jama'a kamar mu ana kiyayya mu tijjanawa, to kar ta ɗauke ku alla ta'dilu, ku ce ku mun kiran mu ba za ku yi mana adalci ba. Ku yi adalci mana, ku tambaye mu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci kuma da hukuncin nan wurin su shine daidai ga takawa. Wa taqullah, Allah ya ce da ku din da mu da kowa ku ji tsoron Allah. Inna Allah, haqiqa Allah, alimun bi zati sudur, yana sanar da abin da zuciya ta koya. Habirun, inna Allah habirun bima ta'malun, Allah yana sanar duk abin da kuke aikatawa. Ko menene aka aikata, Allah yana sani. Lokacin hayya. To Allah ya mana gafara, Allah ya kiyaye mu, da kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu. Abinda muke so duka na alkhairi Allah ya ba mu shi, abinda muke neman kariya na sharri kuma Allah ya kare mu, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, ga mu gare ka, gajiyar mu nan mun bar maka ita. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Masu kitsa tashin hankali da rikici.